Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, labari namu na Niger da alaƙanmu da sauran ƙasashe. Da labari dai mai zahi-zahi da ya hito cikin daren jiya nan, labarin Niger da ta tsaida dukka alaƙa da yarjejeniya na harkan soji tsakaninmu da ƙasar Amurka. Bayani ya hito na hukumar CNSP da ta ce Niger ta tsaida dukka alaƙa da yarjejeniya tsakaninta da ƙasar Amurka na harkar soja. Niger ta ce ma Amurka ta kwashe duka sojawanta da suke ƙasar Niger, da ma har wanda ba sojawa ba ne na Amurka, amma dai Amurkawa ne suna ma sojawa aiki ko kuma aikinsu ya shahi harkan sojoji ko kuma kayan yaƙi na Amerika. Wannan abin ya zo ne bayan ziyara na babban tawaga ta ƙasar Amurka da ta zo satin da ya wuce ga Niger. Cikin bayani ya ce, a taro da aka yi kusan kwana 2 tsakanin babban tawagan Amurka da kuma manyan ma'aikata namu na Niger, Prime Minister kenan da kanshi, da manyan sojawa da manyan ma'aikata na CNSP. Cikin wannan taron da suka yi, Molly Phee, mataimakiyar sakataren harkoki na Afirka ta ƙasar Amerika kenan, ta nemi ta tuhumi Niger da cewa Niger tana alaƙa da Iran, Niger kuma tana alaƙa da Rasha, abun da baya gyara ƙasar Amurka. Kuma ta so ta ce kamar Niger suna yin wasu alaƙa a ƙasa a ɓoye tsakaninmu da ƙasar Iran. CNSP suka yi musu raddi, suka ce wannan alaƙa namu tsakanin Rasha da tsakanin Iran muna yin shi ne zaman cewa mu Niger ƙasa ce mai zaman kanta. Muna iya alaƙa da duka ƙasan da muke so in dai abu ne da zai gyara mu, kenan ba ruwanmu da abun da yake gyara Amurka ko abun da baya gyara Amurka. Sannan kuma cikin abu na biyu da suka yi magana shine sun zo wai sun tambayi Niger yaushe ne za a zo a yi zaɓe a dawo da hukuncin demokrasiyya. To CNSP ta ce su daman ba su zo da niyyar zama har abada ba a mulki. Idan lokaci ya yi wanda suke ga shine lokaci daidai, kuma lokaci wanda muna ganin da cewa in an yi zaɓe za a zaɓi mutane wanda za su zo su ci gaba da aiki don gyaran ƙasa, wannan lokacin za a samu a yi zaɓe. Sannan maganan soji, CNSP ta gaya ma Amurka ta ce zaman ma sojawan Amurka a Niger zama ne illegal, zama ne wanda bai kamata ba. Tunda ba yarjejeniya aka zamna aka yi tsakanin ƙasa da ƙasa ba, kawai Amurka ce a shekara na 2012 suka yi ma Niger takarda, suka gaya ma hukumar Niger da cewa za su kawo sojojinsu da kayan yaƙinsu su aje. Sannan tun da suka fara zama a Niger, ba su taɓa gaya ma Niger ga abin da suke, ga menene suke, ga abin da kayan da ya kumsa na yaƙi a cikin kwamfaninsu ko kuma wurin da sojawansu suke zama. Sannan tun da aka yi wannan juyin mulki yau kusan wata 8, akwai jirage na Amurka da suke zarganiya a cikin ƙasar Niger. Abu nan da bai kamata ba a ce suna yi, amma duk da haka CNSP suka ɗan ɗaga musu ƙafa don su gani ƙarshen ta. Shine cikin daren jiya CNSP ta hito bayani ta ce mun matse da dukka alaƙar Niger na soji tsakaninmu da su, kuma Amurka ta kwashe dukka sojawanta da duk wasu mutane da suke alaƙa da sojawansu su bar Niger, su rihe base militaire kinsu da yake Niger. Wannan base militaire da yake a cikin Niger na Amurka shine kusan wuri da ya yi girma dai a Afirka inda Amurkawa suke da drone cikin suke aiki da shi, suke tada jirage ma wanda suke tashi ba tare da mai tuƙa su ba, suke abun da suka ga dama. Amma lokacin hukumar Niger ta amsa shiru, yanzu CNSP ta ce abun ya isa, su tattara nasu da nasu su ta yi. ‘Yan uwa, wannan abu ne mai haɗari, wannan abu ne kuma mai mahimmanci. Ƙararren da sojawanmu na CNSP suke ɗauka yau abu ne wanda ya kamata dukka ɗan Niger mu bar wani zancen siyasa, mu bar zancen ƙabilanci, mu tashi mu kama musu. Abu ne wanda in su kaɗai muka bari ba su iyawa. Dole da sai mun hito mun nuna ma duka duniya da ce mun yarda da wannan tahiyan da CNSP take yi. Mun yarda da ƙararai da suke ɗauka, kuma mu ci gaba da addu'a. Wannan ba ƙarhinmu ba ne, ba barazanarmu ba ne, ba wayanmu ba ne. Kariya ne daga Allah wanda ya kama mana ya zaɓa mana mutane.
Muna musu zaton alheri, insha Allahu su yi abin kirki saboda ƙasarmu, don Niger ta samu inci nata na kanta da gaske, ba incin takarda ba, don Niger ta ci gaba. Ci gaba wanda zai zama dukka ɗan ƙasanmu Niger ya amfanu, har ƙasashen kusanmu su amfanu na harkan kiwo da noma da karatu da lahiya da kasuwanci da tsaron gida da komi da komi. Insha Allah mu zama mu ma cikin ƙasashe ne développé, ƙasashe wanda sun ci gaba. Wannan cikin gaugawa shine labarin nan mai zahi-zahi da na kawo muku. Sai mun haɗu a bidiyo masu zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.